أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga maƙagi mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya haɗa mu ya tara mu a wannan gari na Gantamau ƙarƙashin wa'azi na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na goron sallah a wannan shekara ta 2025, wanda ya daidai da shekara ta 1446. Mu haɗu a wannan domin karantar da 'yan uwa musulmi da kawunanmu. 'Yan uwa, muna ƙara gode ma Allah da Allah ya tara mu a cikin wannan haɗuwa. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Alhamdulillah, a wannan gari na Gantamau, kamar da shugaban malamai ambata na Kware Local Government, babban abin da an makasudin wannan yawo na wa'azi, tsamo al'umma daga bautar arbab da ɗora al'umma ga bautar Allah. Bayu su zama bayu na Allah kawai, kada su zama bayun Allah da garwai. Su gane waye Allah, menene ayyukan Allah, kuma menene Allah ya cancanta ga bayu su yi mai. Wannan akwai damfara da yawa da ka shigowa ƙasar ga, an yaudari mutane da yawa. Kuma kullum abin da nake cewa, asalin damfara tana samuwa na ga son banza. Duk wanda an ka damfara ta kuɗi, asali ne son banza ya sa an ka damfarai. Sai a ce kawo 10,000 a baka miliyan. To ba cikin miliyan ɗin da za ka bani, cire 10,000 sai ka bani abin da a saura. Za a damfare ka? Amma sai an ka ce ma kawo 10,000 ko a baka 100,000, Sai an ka baka 100,000 ka ji daɗi. Sai gobe ya ce to yanzu abin da za a yi, zan baka kuɗi masu yawa, ta kawo miliyan 1. Sai ka tarkata da na ɗan uwa da na dangi da na ƙarya da na shi a ba da miliyan 1. Sai tara ma takardu ya tserewa ta yi. Me ya kai ka an kai dare ka? Son banza. Haka damfarar imani abin da ya kawo ta son banza ita ma. Kana son aljanna amma ba ka son aiki. Sai wani ɗaya ɗan sha ka wuce, sai ce ma ɗaya ga aljanna kusa, zo ga wani aiki in ka yi shi za a baka ladan annabi 70. Zo ga wani aiki gajere da ka ka zan ɗan aljanna komi ka aikata. Zo ga wani mutum da ya faɗa ma abu kabbi duk abin da ya ce komi ka yi to shi kenan ka zan ɗan aljanna. Me ya kai ka aka damfare ka? Kana son aljanna ba ka son aiki, kaga son manza ya kai ka. To ya kamata bayu su gano waye Allah, kuma su bambanta Allah da wanda ba Allah ba. Allah maƙagin duniya ne gaba ɗaya, kuma shi ne ya cancanci abauta ma shi kaɗai. Hadisin Mu'az bin Jabalin, Allah shi ƙara masa yarda. Annabi ya goya saman jaki suna tafiya. Annabi yake ce Mu'azu, ya Mu'azu, a tadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi alallahi. Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayi da haƙƙin bayu a wajen Allah? Kalmar da Mu'azu ya ce min ma'aikin Allah ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka sani. Annabi yake gaya mai haqqullahi alal ibadi an yi abuduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin bayu ga Allah, bayu su bautata mu Allah shi kadai, kada su haɗa shi da kowa. Nan wannan kowa ya game kowa da a sama da kowa da a ƙasa, ya game kowa mutum, ya game kowa aljani, ya game kowa mala'ika. Ba a bauta musu duka, Allah ɗaya abin bauta. Sai ce to idan sun yi wannan, shi ko abinda Allah ya ɗauka maka ne an yi Allah yi azib man la yushriku bihi shay'a. Allah baya azaba ga dukkan wanda bai wa Allah shirka ba. Ma'azu farin ciki ya kama shi, sai ce ya Rasulullahi, ba zan ba da bishara ga mutane ba, ga aljanna kusa, ashe da ka bar shirka ka zan dan aljanna. Sai annabi ce a haka gaya musu, idan ka gaya musu fa takkalu sai su dogara, ba su ya so son baɗa aljanna ta firdausi, sai su tsaya kowa dai aikin aljanna bai da shirka, amma bai ya so son ayyuka da yawa. Ma'azu ya faɗi bayan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya bar duniya. A nan amma har da ku yara kuke surutun ku yayi a gaban Musa ne. A nan Ma'azu yana tabbata, annabi yana tabbata ma Ma'azu katanga da shamaki da shinge da agabawa da rahama Allah shine wa Allah shirka. Shirkan nan ta kowane irin ɓangare na kuma ta kowa kawa ita. Haka hadisin Ɗarik, annabi na tahiya, annabi yake cewa mutane biyu ne, amma guda ya shiga aljanna saboda kuje, guda ya shiga wuta saboda kuje. Sahabbai abin ya daga musu kai, suka ce ya Rasulullahi, kaifa zalika, ya akai hakan ga? Sai ce marar rajulani ala qaumin, mutane biyu na ke tahiya akan mutane, sai suka ce wasu ƙauye sun tare hanya, sun sa sharaɗi babu mai tsallaka hanya ya wuce sai ya samu wani abin ɗa'a ya ba abin bautarsu. Don haka da wani ya kawo suka ce qarib lahu, samu abin da ka yi mai na ɗa'a. Sai ce ma kuntu uqarribu shay'in li ahadin dunillah azza wa jal, ban zama ina ɗa'a ga wani Allah ba ni. Fadarabu unqahu, suka sare wuya ne, fadakhala aljanna, sai ko Allah ya kai aljanna. Duk taron mu nan, duk tuhum ma, duk gudun mutuwar da muke yi, babban ba wanda ya samu idan an makoma, saboda an ɗibi kaya da yawa. Amma in dai an mutu an shiga aljanna, da a mutu yau a shiga aljanna da sai baɗi 100 a shiga mutu a shiga wuta, mai amfanin baɗi 100? Don haka sai wannan bawan Allah ya mutu ya shiga aljanna. Dama an ce ma duniya gidan zama ne, wa an kawa garantin rashin zama.
Shi na cikin abin da ka ɗiba wani, wai yanzu bai da lahiya, sai a ce ma zo ga boka ya baka lahiya. Ko an kaddara an yi bokancin ko an yi tsahin an ka samu lahiya, kai ka san akwai ciwon da baka daga tsallakewa. Ashe yanzu in ma ciwon na kai ka wuta lahira, ya kai ka lahira, in dai baka shiga wuta kana shiga aljanna, wallahi shine alheri kuma shine girma a wajenka, kuma shine abin da ya dace ga dukkan musulmi. Dan babu tabbacin ana kai gobe. In ma an kai gobe din bata kai aljanna ba, goben bata yi amfani ba. Yau ka mutu ka shiga aljanna shine babban manufa. Nabi sai ya zo suka ce qarib da huwa law zubaban, samu abin da ka bashi ko kuje na, fa qarraba zubaba, ya dahi kujen Allah ya kaɗa ma gunki, fa dakhala nara. Sun bashi hanya kam ya wuce, amma shi ya shiga wuta. Wannan kalli kuje ne, kai yanzu ba ka da lahiya, ka yanke kaza, an shaƙe kaza an murɗe ta saboda ka samu lahiya. Idan kuje ya kai mutum wuta, kai mai kaza ai ya wuce wuta gare ka inda ana wucewa, balle mai rago, balle mai sa, balle mai jaki, balle mai kaza. Wai wani an ce mai baya da lahiya sai ya aje kayan tsahi kuma ya da wannan. Akwai wata shekara kadara ta kai ni wani yanki can cikin Kanji, sai Allah ya jarrabu da rashin lahiya ta abu ga mi suka ce mata mai jan idon nan shawara. Sai aka zo aka ce sai an yanke kaza wai zan warkewa. Ta ƙi bayyana ga idona. Kwato sai ce aljannu nika haɗa, ina taɓa aljannu na. Kwato sai ce maye na wanga ce aljannu na. Akwai wani gurbi ba a wanka, in kai wanka wurin ba ka nuta, sai in wanka a yi nuta sai na kai ƙasa. Sai Allah ya kawo ce rashin lafiya, sai an ga ce wallahi suna. Sai ƙaunar ƙofa ta iske ni, na rage da Allah baka mutuwa garin ga wani min aiki, wallahi tallahi gobe ana kai ka inda dukkawa ai maka magani. Nace na rage da Allah da akai a kashe kadangare akai na gobe in mutu, akai bala'i aka bar ni. Bayan kwana biyu sai ga wani Allah ya kawo shi yadda be ni, yace kai fara shawara ta gare ka, duk maganin da ka sha ba ita ba, amma zan kawo wani magani ka sha ga nono, idan ita za ka fara zawanta, in ba ita ba to sai ka bi wani magani. Wallahi ko yana kawo sai Allah ya warkar da ni.
Allahu akbar.
Da kaddara ta kada abun ka tai, ai kaga daga yanzu duk samu a sai a ce a ta ina dukkawa a murda kaza. Wannan ciyo yana daga cikin abin da bayu ka kafirce mu Allah, saboda kawai sai a gwada ma cewa to ai mai ciyo bai da hankali, hadisin mata wai ai mai ciyo bai da hankali ko lahina in ka warke sai ka tuba. Shin kawai ciyo yau ka warke ka tuba, gobe ka yi wani ciyo ka warke ka tuba, jibi na ajali na ya kama ka, ka saba da warkewa da shiya, ina ka yi can ka teba da baka warke sai ka wuce, ka mutu kahiri. Me ya amfani warkar da ka samu kwanukan can? Ba ta da amfani. Da haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake zayyana ma bayu ayyukan da yayi, yake kira ga bayu su kallata su gani akwai wanda ya musu wannan aiki. A Bakara Allah ya ce mana ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya tara darussa masu ɗimbin yawa a cikin wa'annan ayoyi guda biyu, da kuma bayyana ma bayu ayyukan da Allah ya yi a cikin dukkan halittu, ba wanda ya yi waɗannan ayyuka sai Allah. Yanda Allah ya kaɗaita ga aikinsa la sharika lahu, haka bayu ya kamata ku ɗauki Allah haka shike bai da kawa a la sharika lahu ga bauta. Allah ce ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum, Ya ku mutane, ku bauta ma ubangijinku allazi ansha'akum min al-adam, ubangijin da ya kaga ku da babu kowa. Ko ba a gaya ma ba, kai ka san da babu kaya. In yanzu da baba da inna ana hira na shekara 30 da wuce ko 50, tsaye ɗaya kai kana ji sai ka cika mota duniya ta ka faɗi, sai a ce Lantana, Jummai, Audu, kai ba ka kusan su ba, kuma an yi sun rayu a cikin gidan. Dukkanin mu nan in kai kwashe ɗaya ka ce mai shekara 100 da suka wuce, wanda duk ahilin ga babu shiya, ko da ban buɗe ya da ido da kyau ba, amma ina kyautata zaton duk wanda azo na hilin ga shekara 100 babu shiya. Kuma wannan shekara 100 mutane ne a raye suka rayu har ga mu yau. Kuma ko kaɓa ni nace shekara 100 ba su zuwa nan, duka wanda azo ne yanzu nan babu shiya, mun tahi. To ubangijin da ya samar da ku da ba kowa, shi kaɗai ya ce ku bauta ma, bai ce a gama shi da bautar wani ba. Tunda Allah ya ce mun bauta mai, menene bautar Allah? Malamai su yi ta'arifai da yawa. Alkhudu'u wa tazalluli, wane ne? Kankan da kai da miƙa wuya zuwa ga Allah shine bautar Allah. Amma Sheikh Islam bin Taimiyya ya yi magana ga mammiya, ya ce abinda abauta jami'in abin nan ismun jami'in li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali zahira wa batina. Abinda abauta suna na da ya game komai, duk abinda Allah ka so da shi bautar Allah ne, magana ce ko aiki. Ashe magana ka bautar Allah ta, ayyukan ka bautar Allah na, yaya za ka yin su? Ka yi su yadda Allah ka so a yi su, yadda annabi ya karantar. Kamin mu shiga, akwai wata ibada da ta shiga hannun bakin mutane, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, kullun muna jidali da suwa. Ina kira ga malamanmu na zaure, kuna ba mu aiki, Allah ya ji kanku, Allah ya shirya da kowa, Allah ya sa ku gane. Mu zo gabanku mu karanci risala, ku gaya mana mai risala babul aimani ya ce man kana khalifan falyahlib billahi aw liyasmut. Dukkan mai rantsuwa hirance da Allah ko shi yi shu. Amma kai malam ka karanci wannan risala ka gani, in ka ruhe sai ka ce ka rantse da Allah da annabi, tsakani da Allah ka bi risala. Mu gobe in mun ka ce ba a yi, sai ka ce maƙiyan annabi miki. A ina na ka samu a nasi na fiqihu ko hadisi in za a rantsuwa a gama da Allah da annabi? Abinda ka koya mana a risala, in mutum na rantsuwa ya rantse da Allah kawai. Wannan ƙadiyya kullum muna maimaita ta saboda wata matsala ta shiga mu mutanen Najeriya, har wani ahalus suna saka jace na rantse da Allah da annabi saboda sabo kawai. Kuma wanda ya ce ba a rantsuwa da annabi suka ce mai makiyan annabi ne. Wannan ba shi ne ƙin annabi ba. Annabi ne musulmi ba sai an ce yana son annabi ba. In ka ji musulmi na cewa masoyan annabi na ƙarya ya kai. Mai son annabi ko ba sai ya talla ba. To sai ka talla ina son uwata, ina son uwata, kana wannan dan son gaskiya haka yi mata. Amma maganar abin da a shari'a a littafi aka gani. Mun karanci askari gare ku malamanmu na daure. Mai askari ya ce ba a rantsuwa da wuri ko ƙaba ne, ba a rantsuwa da mutum ko annabi ne. Gaya min wace halitta ta kai annabi? To ya ce ba a yi. Shin mai askari kuskure na yayye rubuta? Shin menene amfani ka karanci askari amma kuma baka aiki da askarin da ka karanta? Mun karanci a ƙarabul misaliki a hannunku malamanmu na zaure. Mai a ƙarabul misaliki ya kore abubuwan da rantsuwa da ƙaba da annabi da mala'ika, sai da ya kore abu 10 duka ya ce ba a rantsuwa da su sai Allah ɗai. Amma ka rufe waɗanda littafai kuma ka rantse da Allah da annabi. Wai ko ka karanci askarinka da kyau? Wai ko ka fahimci askarinka mallan? Ko kana karatu na ɗai amma zuciyarka daban?
Mu ji tsoron Allah. Ku an ji malam ya ce na rance da Allah da annabi. Shi na bakin titi mai sai da rake bai taɓa zuwa makaranta ba, shi ko cewa ya rance da Allah da boka, ai kaga ma ba aula. Allah ka shirye da mu. Mai mutasar haka ya kawo su, ya kore dukkan waɗannan abubuwa, ya ce da Allah ɗaya aka rantsuwa sifofin Allah da sunayensa. To Ubangiji Allah ya ce ku bauta ma Allah da ya samar da ku daga babu, ku kadai. Allah ce wallazina min qablikum, da iyayen iyayen iyaye duka Allah ya kawo ku. Mi a hikimar da Allah ya kawo mu duniya, wani aihuwa wani, Allah ce la'allakum tattaqun, dan ya saka ku tsoron Allah. In ga mutum na ta hana gangadi da 'yan sanda tai, yadda ka gane da sanda, in an gaya ma barnar da ya shekaran ta ƙarfi, wallahi ba ka ta yanzu. Wannan zai saka tsoron Allah. Ashe akwai lokacin da tsohon zai kama ka. Wanda ka gani da fuska ta takure a an ƙona leda bage, ba wai cuta ta kama shi ba, tsuho na yau da gobe, jiya da yau ta wuce har ta kai mai haka nan. Wanda ka gani ke ne fari hes, ba canjin gashi na yi ba, yau da gobe ta kai shi haka nan. Kai ma jira a lokacin ka na zuwa, in kana da hankali ya saka ka tsoron Allah. Allah ya ƙara mana ya ce mi allazi ja'ala lakumul arda firasha, ubangijin da ya shimfiɗa muku ƙasa leme ga ta nan, Allah ya bata juriya a hau a daka a yi gina a aza kaya, bata taɓa gajiya ba. Allah ya ba ƙasa kwaliti, tana ɗaukar rigimar ɗan adam, duk abin da ya zo da shi tana ɗauka. Kuma Allah ya ƙasa nau'i nau'i, inda kuka son lambu Allah ya yi gehen lambu, wurin noman kaza Allah ya yi, wurin noman kaza Allah ya yi. Allah bai yi ƙasa kamar ƙarhe ba ko dutse zalla yadda ba ku iya sarrafa ta, sai Allah ya yi ta yadda kuka iya sarrafa ta. Allah bai yi ƙasa yumɓu zalla ba, ruwa guda duk duniya za ta nuce, sai a wayi gari ba ku iya rayuwa cikin ruwa. Allah ya yi ƙasa mai shanye komi ruwan da suka sauka, duk ruwan da an kai bara in ka ce kana baɗa su ganin yanzu aiki ya same ka. Da Allah bai ba ƙasa wannan kwaliti ba ta shanye ruwa, ruwan shekara ɗaya su isa duniya ta cike da ruwa. Amma sai Allah ya ba ƙasa wannan aminci. Allah ya ba ƙasa chemical daban-daban, duk ƙashi da ƙarhe da kai wargi da shi kai yasuwa ya koma ƙasar. Da Allah bai ba ƙasa wannan ba, tun annabi Adamu zuwa yau shara na nan da duniya babu wurin zama. Allah ya ba ƙasa dukkan abin da ɗan adam ka iya ɗaukar da wani ɗan adam ya ji daɗin zama a cikin wannan duniya. A wannan ƙasar da Allah ya tsara ya yi ta yadda ɗan adam duk birgi ba ta yi haye gama duniya har duniya ta zo ƙarshe ba ya cika da za aka ce wato ba a san inda za a samu aji ɗan adam ba, domin mai aikin gwani ne hakimi. Yanzu garin kusan da aka garin nan, misunan garin Gantamau, kila bai wuce gida 10 ba. In da rijiya za a yi guda sai a rijiya guda, yanzu dole an kai 10 saboda gari ya yawa. Amma Allah aikin da ya yi da ya yi shi ɗaya rana na ya ƙare, saboda an yi shi da amincin cewa duniya ba ta canye abin da aka shirya mata. Bayan Allah ya shimfiɗa muku ƙasa ce mi wa sama'a, kuma Allah ya gina muku sama, ya ɗaga samar, wargin ɗan adam bai kai gare ta. Allah ya san ɗan adam za a kai wa duniya ya yi kayan taɓe-taɓe da haye-haye da jirage da kayan halbe-halbe, sai Allah ya ɗaga sama. Baka taɓa jin wanda aka ce ya kai sama ya dawo ba, ya bugi sama saboda bata kai nisa ƙware ba ya dawo, saboda hakimi na ya ajiye ta inda ɗan adam bai iya cibuta. Da ya gina wannan sama sai Allah ya ce mi a sama ɗin ya saka abubuwa da yawa. Akwai rana tana aiki don ɗan adam ne, akwai wata yana aiki don ɗan adam ne, a tarmamu suna aiki don ɗan adam ne, ruwan da ake yi suna aiki don ɗan adam ne. Menene amfanin Allah ya yi rana da wata suwa ɗan adam hidima, kuma?
Kuma Allah ya yi tsiro da ruwa da ake sadda tsiro a ciki, ɗan adam duk ya umfanu. Komi na ɗan adam ne shi wa ɗan adam hidima, shi ko ɗan adam na Allah na Allah ɗaya ka wa hidima. Gaɓoɓinka ba su dace ga kowa ka durƙusa ba sai ga Allah. Goshinka bai kamata ya kai ga kowa ba sai ga Allah. Ibada ka haƙƙin Allah ɗaya ne, bai isa ba sai Allah ce wa sama'a bina sai ce mi wa anzala mina sama'i ma'a. Daga sama sai Allah ya kawo muku ruwa. Da ya kawo muku wannan ruwan, wa akhraja bihi min thamarat, ya ta muku nau'in itace abinci daban-daban. Menene baku? Allah ce rizqan lakum, don ya ciyar da kowa. A jan kunne sai Allah ce wala taj'alu lillahi andada. Dan adam komi Allah ya yi ma a halittarka, a tsarinka, a jikinka, a duniyarka, duk abin da kaka buƙata Allah ya shirya shi. Komi Allah ya yi ma a duniya, ba wani abin da ka biyo Allah bashi. Idan ka dawo a duniyar ka gabaki ɗaya, menene kaka buƙata wanda duniya in babu shi ba ta rayuwa? Akwai iska Allah ya yi kuma ba biya. Ga ruwa nan Allah ya yi, abinci nau'i in ba ka iya cin wannan akwai wannan, in ciwo hana ma irin wannan akwai irin wannan. Kayan marmari Allah ya yi, kayan jiki Allah ya yi, abinci nama na kihi da na ruwa da na tudu Allah ya yi. Ka canye mu Allah tuwo, ka canye mu Allah hura, ka canye mu Allah kaji, ka canye mu Allah shanu. Ka kalla kai in ba da tunane, naman da ka ci daga girman ka zuwa yau, in a tara naman nan ya yi girman sa 10, amma kai ga nama ko girman akuya guda bai wuce ba. Haka Allah ɗaya ya bar ka canye mai nama, ka canye mai dabbobi, ka kashe su. Shi ya yi ka ya yi su, amma ya baka dama ka yanka wasu, ka hau wasu. Da kan ji an ce la raƙumi an ja ya raƙumi, kakkai tunanin kowa na mutum ne. Da kan ji an ce an hau raƙumi mutum ne, ba raƙumi ya hau mutum ba. Duka wannan baiwa kana buƙatar tasarifi daga wannan gari zuwa wannan gari. Allah ya baka jaki, ya baka doki, ya baka raƙumi, ya baka mashin, ya baka mota, ya baka kayakin hawa daban-daban da jirage. A ruwa kana buƙatar tsallakawa zuwa wancan ƙetare, Allah ya baka dubaru na sarrafa jirgi na ruwa tun da ƙananan hammanya don ɗaukar kaya da ƙetare kanka zuwa ƙetare. Duka abin da duniya za ka taimaka ma ka ji daɗin zaman duniya, Allah ya shirya shi. A jikinka menene Allah bai ma ba? Kana buƙatar ji, Allah ya yi ma kunnuwa, har da hika-hikai an kai ma don ka zan kwalliya gare ka. Kana buƙatar gani, Allah ya yi ma ido. Ba ka gane muhimmanci sai ƙudo guda ya taɓu. Ka yi zuwa wallahi a buga min sunata asibitin, ai ta tasu ɗinka a mugun abu. Ka sha yawo, ka yi yawo, a ce to wallahi dai abin nan sai dai a hankuri, ga wanga kullum kai ta ɗagawa, abin sai dai a hankuri ba ta gyaruwa. Ka kashe kuma miliyoyin kuɗi. Kana buƙatar shaƙawa, Allah ya baka hanci. Kana buƙatar taunawa da gurgurawa, kan Allah ya baka baki da hanci da haure. Kana buƙatar izawa da tunkuɗewa, Allah ya baka hannuwa. Kana buƙatar tsayi, Allah ya baka ƙawahu. Kana buƙatar in ka ci ka sha ka ƙoshi, in an jima waje road, Allah ya baka wurin waje road. Sai ka yi shi ce likita kwana na 3 bai hitsari ba, adda yayi wuta, sati na guda ban kewaya ba. Dole dukkan abin da ka buƙata Allah ya yi ma. A tambaya a nan, wani abu na ya kamata jikinka a samu wanda Allah bai ma ba? Ko wace gaba ce Allah ya yi ma wadda wannan gaba ba ta dace da wannan wuri ba a canza ta? Ya bawan Allah, mi Allah ya kasa ma? Wane na kaji an ce za a halitta ta yi, wani malami ko wani shehe ko wani dodo ya ce ni ni riƙewa da cikin ciki an ka samu ido, wallahi butsul butsul da kama Allah. Ka ji shi? Ko uwarka ba san an ka samu ido ba, ko ubanka bai san an ka samu komi ba, sai dai ce ɗana na. Amma ma'aikacin fa Allah.
Don Allah ya ce to ku waɗanga ni'imomi shi kadai Allah ya muku, fala taj'alu lillahi Allah kishiya wa antum ta'lamun, alhali kuna sane samar da ku da samar da duniyar da abin da ke cikin duniyar da dukkan ni'imar duniya, makaginsu mahalicinsu mai ba da su Allah. Don me za ka zo ka riƙi aikin wani ka bar na Allah? Don me za ka zo ka bar karantarwa ka riƙi karantarwa ka bar manzon Allah? Allah ya ce kar ka samu Allah kishiya wa antum ta'lamun, alhali kusan waɗannan ayyuka na Allah ne, shi kadai ke sarrafa duniyar, ya samo ku a duniyar, ya kawo ku a duniyar, ya aje ku, kuma ya gaya ma wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن وما خلقت الجن والإنس وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Jinna wal insa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mu Allah shi kadai. A nan ya abuduna nani ko ya abudunu da yawa. Cewa ku taru ku bauta ma mutane, kai ka wanga, kai ka wanga. Wannan da'awa ta cewa a bauta ma Allah tun arnan jiya ita ce an gaba su. Wai an ce a bauta ma Allah, wani musulmi ne ka shakkar Allah shine Allah? Wani musulmi ne ka ganin cewa akwai wani kamar Allah? Ko da yana da wannan bai faɗi. An ce abin manzon Allah, wani musulmi ne ka shakkun manzon Allah ba abin biya ba ne? Amma sai in ka ji ana jidali ka ce a bauta ma Allah, sai wani ya ga kamar ana suka ta ne ko ana son ba a ɗauki girman su wane ba. Waɗannan wanan din ba aikin da suka irin aikin Allah. Waɗannan wanan nan ba su da abin da suke yi wa bayi irin yadda Allah kawa bayu. Waɗannan wanan nan ba su da abin da suka kawo a duniya wanda Allah ya kawo mu bayu a duniya. Allah ya ce ku bauta mu Allah shi kadai, sai ce mi ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu ayyuduni, ban buƙatar ciyarwa gare ku ko azurtawa. Har ya ce mi inna Allaha huwa razzaqul zuquwatil matin. Asalin arziki ga Allah yake. Amma wani sai ka ji ya ce wai wani na azurtawa ko wani na basuwa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ya shigo da wannan da'awa a Makka, kahirai sun yi mitin suka ce abin da ya yi a haɗu a tara manzon Allah, wanga abin da ya kaso a zauna lahiya. Aka tura Abu Hussein yake cewa ya manzon Allah, idan mulki kaka so ka zo mu taru mu aje mulki. Bane ya kai ba ne su Abu Jahali sun yarda su zan yan majalisa, manzon Allah ya dawo ya zan shugaba a zauna lahiya. Idan kuɗi kaka so ka zo mu tara ma duk a garin Makka sai ka kowa kuɗi da shanu da raƙuma. Idan mata ka so a tara ɗiyan Larabawa ka zaɓi kyawawa ka aje, mu zauna lahiya, ga kuɗi ga mulki. Sai yake ce masa Abul Hussein, ina da tambaya gare ka. Ya ce Salma badalaka, tambi duk abin da ya kaso. Ya ce wai ku Qurayshawa Allah nawa gare ku? Ya ce bakwai. Ka ji hauka ko? Bakwai. Ya ce ya suka? Ya ce shida a ƙasa guda na sama. Ya ce to idan kun ji yunwa wani Allah kuke roƙo? Suka ce Allah sama. Idan kuna buƙatar ‘ya'ya wani Allah kuke roƙo? Suka ce Allah sama. Idan ku samu fari da yankewar ruwa da ƙarancin abincin da za ku ci, wa kuke roƙo? Ya ce na sama. Ya ce to idan za su karɓa muku a na sama ne da na ƙasa aka haɗuwa a yi muku aiki a biya muku buƙatu, ko shi kaɗai kai? Ya ce shi ɗai kai. Ya ce to wani abu na shi biya buƙatunku shi kaɗai, amma ku ku haɗa shi da wani wanda shi bai iya muku abin da yake muku. Ko kuna jin tsoron waɗancan gaɗanga da a ƙasa shidda sun rinjaye wancan? Ya ce a ba su iyawa. To ko a hankali ya za ka riƙon mai gidan da an ka ya ƙarfi, ka koma mai gidan da ba ƙarfinka ba?
Wannan ba ƙaramin hauka ba ce. Bayu ku zan bayun Allah shi kaɗai. Dama musulunci ilani na da cewa al'umma a 'yantar da su daga bautar kowa zuwa ga bautar Allah. La ilaha illallah. Ba abin bauta sama da ƙasa, mutum da aljani, kowaye sai Allah. Ka kore bauta ga kowa, ka tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Wannan wani irin zalunci na ga bayi. Allah shi ma komai, ka ɗauki haƙƙin Allah ka haɗa ma wanda bai ma komi. Har ma ka ji yau an samu wasu, sai ka ji an ce wai in ana ba da kuɗi wai gausu. Ni dai na sha faɗa kuma zan maimaita. In gausu na ba da kuɗi ya bani, Allah ya isan min. In gausu na ba da ‘ya'ya ya bani da Allah shi isan min. In gausu ka ba da lahiya, kada hibari in kai gidanmu da lahiya. In gausu yana da wani abin da yake yi ya bar ni da guda, Allah ya isa min ga gausu. Babu mai iya yi wallahi sai Allah. Kai ku aji tsoron bayi, ku ji tsoron Allah. Kai a bar muku dodon bango, ka sa Allah gabanka, wallahi kowa bai yi maka komi. Bawa ya sha zuciya ta yi, ya natsu da Allah ya ishe shi, wannan Allah zai mai. Amma duk lokacin da ka zan dan rudani, to in ka taɓe su wallahi ba su bane ka zama wallahi banda ko ya cika wallahi. Inda shehe na wani abu kai yanzu da suna bar muna yawon wa'azin ga sun ko gane mu kullum wallahi ta yaɗe muka gaba. Ah, Allah ka sauka. Amfani baya iya komai. Ka dangana ga Allah, ku zan bayu na Allah ƙinni, ku aje bautar wani Allah. Kuma bautar Allah nan a ƙarshen magana ka yi ta karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka bi karantarwar wani ga bautar Allah. Ana ruɗin ka a gwada ma cewa ai abin da an ka baka ai musulunci ne. Musulunci wanda manzon Allah ya yi. Ubangiji ta'ala cewa yi shari'a lakum min addini ma wasa bihi Nuha. Allah ya tsara muku tsarin addinin da ya ba annabi Nuhu. Ku faɗa min da Allah, wa Musa wa Isa, shi ya ba annabi Isa shi, shi ya ba annabi Musa shi. Wa ba ne don Allah ku ja min. Shari'a lakum min addini ma wasa bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu dina wa la tafarraqu fihi. Ku tsaida addini yanda Allah ya tsaida shi, yadda annabi ya yi addinin da Allah ya manzon Allah ya bauta mu Allah da shi za ka bauta Allah. Idan annabi ya bauta mu Allah, baka bauta mu Allah da wannan ibada ba, wallahi musulunci da haka ba. Idan annabi ya bauta mu Allah ka bi naka son kai ko na wani, ba musulunci na haka ba. Musulunci shine musuluncin da manzon Allah ya yi. Wa ka ji ya girma da manzon Allah? Shin wa annabi ya kaman manzon Allah? In ma naka ya dace, to ni dai na san ya na kowa. Nau manzon Allah ya kowa, to ya ishe ni. Wai wani ka cewa ban gama aikin ma manzon Allah, kana ja mun aikin wani. Babanka ya saka aiki ba ka kare ba. Wai wani zai ce maka taho don Allah ka yi mun aiki ka bar na babanka. Idan ka take aikin wani marace yayi ka dawo ya ce wane na aikin saka lawal ya game ne ce to mai aiki sai na ta hannun makara. Wannan asar ka babanka. To bale annabi. Aikin kowa ba na ƙwarai na ba, na manzon Allah na ƙwarai. Shari'ar kowa ba ta ƙwarai ta ba, ta manzon Allah ya ta ƙwarai. Wa adda garanti Allah ya tabbata mai, kuma ya ce mana in tudihu ta hatadu, in kun bi annabi kun shirya. Nan wane na an ka ce in kun biya, ba malamin ka ba malami na ba, ba sarkin ka ba ba sarki na ba, ba shehin ka ba shehi na ba, lamirin na mutum guda na annabi tilo. Shi ɗaya ne adda garanti in ka bincika shirya, wanda duk ka biya tuhumata ko akwai shiryar. Amma annabi adda tabbaci mabiyan annabi shiryayye ne. Mallan ka ce naga subhanakallahu bihamdika.
Cewa an kai kaɗan baitin nan da kawa gangantamo kaɗan musu.